Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
A sunana wato Kofi Afrifa, ana kira na kuma Clement. Ni ɗalibin babban makaranta ne, amma yanzu na zama graduate. A duk da dai wato na yi takaici ban samu wato na iso nan gurin da wuri ba, a kuma hakan ya faru ne saboda ban samu sanarwar da wuri ba, ina kwance a gado na ji labari. Amma ni ina bibiyan karatunka kuma yawanci wato a Peace TV. A to ma duk da haka ina da wasu wato 'yan tambayoyi da nake so na yi, a saboda wasu tambayoyi da suka makale a zuciya na saboda bibiyan ka da nake wato a tashanka na Peace TV. To ni mabiyanka ne kuma ina godiya. To amma dai da fari na ɗan saurari abin da ake tattaunawa, wato darasin da wato ka zo da shi akan wato Annabi Muhammad a mahangan wato littafin Bible. Wato Annabi Muhammad a rubutun Bible. A duk da so da dama na sha sauraron ka wato kana bayani, kana tambaya akan a gaya maka wato wani dalili da yake tabbatar wato da Allahntakan wato Jesus Christ, kuma kakan ce idan har an samu wato an tabbatar maka da haka za ka zama wato ka dawo Kirista. A to ni ma na so nan da zuciya mai kyau akan in har ka bani amsa da ya gamsar da ni, to ni ma ina takaita maka zan zama wato musulmi. A to da fari ina son wato himma ne ka saka wato sosai mai ƙarfi. To amma abin da nake so a binciko kafin wato ka ce ka fara bayani, ya kamata wato a ce littattafai a za mu mai da hankali inda suka yi magana akan Allahntakan Jesus. A to da na tabbatar kai ma a littafi ka gani kuma yanzu ka mai da shi wato ana ta takaddama a kai. A na sani kayan ko wato daga littattafai daban-daban, a kuma kowane littafi da irin bayaninsa. Ɗaya daga cikin wato littafin da ka yanko, Samuel Book of Acts wato chapter 3, wato magana ne akan lokacin da Peter yake jawabi wa mutane. Ya yi bayani ya ce mutumin nan Jesus wanda Allah ya yarda da shi. Na san kayan kowannen bayani a littafin. To abin da nake so ka gane, kai kana bayani wato akan littattafan. To amma kai ka ce wato ka fi son inda shi da kansa ya ce shi Allah ne. To amma kai ka ce ba ka so ka yi amfani da wato abin da sauran mutane suke faɗa akan shi. A kuma hakan shine ya kawo wannan takaddama da ake. A to yanzu dai kai a bayaninka ka fi so wato bayanin da ya fito wanda shi da kansa ya faɗa, ba wai magana da wasu suke wato a kansa ba. A to yanzu dai wato ba za a bar mutum ya faɗi wato fahimtarsa ba, sai dai wato shi lalle abin da ya faɗi da kansa. A to amma ina gani yana da matuƙar muhimmanci wato a ce an bar mutane sun faɗi ra'ayinsu game da yadda wasu suke gani wato game da shi. A to yanzu ba haka ba, ina so in san wani kalan kiristoci ne wato kake amfani da bayaninsu. A takamaimai wato akan ƙungiyoyi wato na kiristoci kake magana akai, saboda ka san mun kasu wato kashi-kashi. Kamar ni ina zuwa wato House of Faith ne a kowace ma ministry, kuma ina zuwa ɓangaren KFI. A to a kowane ɓangaranci wato na kiristanci wato akwai ilimi wato da yake fassara yanayinsu, a kuma wannan dalilin yasa suke tsayawa a wannan ƙungiyan. A duk da na san wasu suna amfani wato da philosophy, kuma akwai yanayi wato na philosophy. A to yanzu a taƙaice ina so in ƙara da
Ɗan uwa, dakata dakata. Ina so ka sani nan gurin tambayoyi da amsoshi ne, ba gurin lecture ba. Da ka ji dokokin da muka faɗa kafin a fara, to dai kalma na tambaya ba ta wuce wato kalmomi uku ko huɗu. Idan ya wuce haka to ya bar tambaya ya dawo jawabi. Ka ce ka zo a makare kuma na gama lecture, to kar ka sake yin wani lecture. Na fahimci bayaninka. Ka yi magana sama da minti 3 ko 4 kuma ka yi kalmomi wato sama da 10, kuma har yanzu ba ka yi tambayanka ba. Tambaya yana nufin alaman tambaya. Na karanta littattafan Bible kala-kala, King James Version, New International Version, Jehovah Witness da sauran version da dama. Saboda haka ka yi tambayanka kawai. Tambaya a sauƙaƙe ake yin ta, kalma biyu ko uku sai mu ga alaman tambaya. Fakat yanzu ka yi tambayanka, kai tsaye ka yi tambaya.
A na gode, ba damuwa. A duk da dai ba na rubuta tambaya na ba, amma dai na san zan iya faɗa. A to a bayani na wato shine a lokacin da Jesus ya yi magana wato akan ruhi, ya ce wato zai turo wanda zai mai gurbin shi. A sannan ya ce wani ne kamar shi, wato a yanda faɗa wato a littafin John. In ka karanta John chapter na 20 a aya na 22 a Bible, ya ce ya zo ne ya same su ya gaishe su, ya ce ku karɓa wato ruhi. A to amma kai a bayaninka na ji ka ce tun da wato ruhin yana nan a tun kafin lokacin, mu kuma haka muka fahimce shi wato a bayanin da aka mana. A yanzu misali kamar a ce kai malamin wato lissafi ne, na san wato zaka iya fahimtar cewa akwai darussa da dama da za ka iya koyarwa, ko linear equation ko quadratic equation, a kuma dukansu kaga dai suna ƙarƙashin lissafi ne.
Dan uwa, amma anya kana jin turanci kuwa?
Eh.
An ce maka kalma biyu ko uku amma ka zo kana ta jawabi. To hala ina ga kai malami ne, kar ka mana lecture a nan. Kalma biyu ko uku shi ke nuna alaman tambaya. Bari baka misalin tambaya, menene sunanka? Kaga tambaya ne. To kaga wannan kalma akwai alaman tambaya.
To amma kai kana cewa baka rubuto tambaya ba, idan baka shirya ba ina ga zaka iya matsawa mu ba mu wani dama ya tambaya. Kana ɓata min lokaci, kana ɓata ma kowa lokaci. Ka yi tambaya kai tsaye. Da Allah ka daina ɓata mana lokaci. Ina bin ka da lallaɓi, amma kar ka ɓata min rai. Ina son ka ɗan uwa.
Ina son ka nima.
Ina son ka, kuma ka tuna Jesus ya ce ka faɗi gaskiya, gaskiya zai tsiratar da kai. To da Allah ka daina wannan zagaye-zagayen, ka yi tambayan ka kai tsaye. To domin sauraron tambaya da amsan wannan bawan Allah, ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.